Barkan ku da ƙara kasancewa da gidan talabijin ɗin namu, wato tashar AMD TV Hausa. Tashar AMD TV Hausa tasha ce ta saba kawo muku labarurruka daban-daban kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Tasha take kawo muku fina-finan Hausa, labaran Kannywood, labaran duniya, gami da al'amuran yau da kullum. A cikin wannan satin kuma, a inda muka hangi shahararriyar jarumar wasan Hausan nan wacce aka fi sani da Maryam Booth. Shahararriyar jarumar ta taka rawar gani a cikin masana'antar Kannywood, da dukkan alamar cewar akwai wani wanda ya taɓa ta, inda ta fito tana cewar wai ya ce 'yan wahala. Ta ce ga kanan babban wahalalle, kana yawo da takino a hannunka kana cewa wasu 'yan wahala. Muna nan muna sana'ar mu, kana can kana cewa wasu 'yan wahala. Banza babban wahalalle. Sai kuma mai mata bakwab ɗinta a ƙasa, za ka ji tana cewa Johnny ce fa a hannun shi irin mai ƙame wannan. Jarumar dai Maryam Booth ta ƙara da cewar kin san dai duk abin da mutum yake ji gani yake kowa ma haka yake ji. Yana nan ɗan iska yana cikin wahala, inda yake cikin wahala gani yake yi kowa ma a wahala yake. To, amma kuma abin mamaki za a ga cewar a cikin nishaɗi da annishuwa har da dariya take faɗin irin waɗannan kalamu, ba wai da irin ranta ya ɓaci ɗin nan ba, ko kuma ta ɓata ranta sosai, tana cikin nishaɗinta da farin ciki. Suna shewa ita da ƙawarta har suna bangazar juna. Ta yi tsaki ta ce ban da lokacin da zan tsaya har in ba da amsa ma. Abin mamaki kuma za ka ga a yanda bidiyon ya nuna mana cewar a cikin wani location ne ta mai da martanin abin da ke zuciyarta na waƙar shahararren jarumin mawaƙin nan wanda kuka fi sani da Umar M Sharif, na waƙar Tsakaninmu Babbar Kalma Ce. Haka zalika kuma duk da dai bata bayyana sunan wanda take mayarwa da wannan martani ba. To, shahararriyar jaruma Maryam Booth, za mu ci gaba da bibiyar ki har sai mun gano wannan lamari. Ku ci gaba da kasancewa da mu, za mu ci gaba da kawo muku labarurruka kai tsaye daga masana'antar Kannywood. Ku danna subscribe, kana kula ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Tashar AMD TV Hausa ta ku ci.